الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuka na tambayoyi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyin da na ɗebo a nan gurin wanda suka shafi babin ne kawai, insha Allah karim. A tambaya na farko shine, shin a shari'a ta musulunci ya halatta ta'aziri wa mutum ta hanyar tara ta kuɗi?
A ƙashin gaskiya, na taɓa jin wani malami mai wa'azi ya faɗi haka a nan, ko a Kano ne ko a ina ne dai, na ji wani malami ya faɗa. Amma a cikin maganganun malamai, a iyakacin bincike na, ban gaba inda suka yi maganan a yi ta'aziri ta hanyar tara ta kuɗi. A iyakacin bincike na, duk ta'aziri suna magana ne akan at-ta'ziru bil qawl aw bil fi'l. At-ta'ziru bil qawl kamar aka wasu sa mutum harshe wajen magana, a faɗi laifinsa haka a gaban jama'a dan ya ji haushi ya daina, in hakan akwai maslaha a ciki, ko kuma a ladabtar da shi ta hanyar a aikace. To amma ta hanyar a ce mutum ya ba da kuɗi, gaskiya ban ga wannan ba. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, idan ya kasance a dalilin jinya za a yi amfani da magani, kuma shi ka'idan maganin an sha shi lallai za a yi amai. To shi ma wannan yana layin giya inda za a sha shi a yi amai?
Aha, dan kawai abu ya sa amai ai sai ya zama giya? Ai ya kamata ka fahimci ta'arifin giya da muka yi, menene giya? Ai mun riga mun gama magana. Mai wannan tambayar ina jin ya samu amsar sa cikin karatu.
Assalamu alaikum. Malam, akwai wanda suke shan Lipton da cin goro saboda ya hana su bacci, kamar ɗalibai a makaranta haka, saboda yana da nicotine a cikinsa. To wannan shi ma zai shiga cikin wannan layin?
Ba zai shiga cikin layin giya ba.
Assalamu alaikum. Don Allah, a cikin Alkur'ani ko hadisi akwai inda Allah ko manzo ya ambaci maganan maye?
Wanda cikin hadisi ne, ba gashi mun karanta kaji ba?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da zabi kan bulala 40 ko 80. Malam, idan alkali ya ga zamani ya kai ga matsayin shan giyan ya tsananta, zai iya kai shi 120?
Baya da magabaci. Idan ya haka sai a ce ya kirkiro wani abu cikin addini wanda baya da magabaci a kai. Don abin da mutum zai yi ya kamata ya tsaya akan abin da yana da wani magabaci da ya riga shi akai, musamman cikin kuma alqurun mufaddala, karni guda ukun farko da manzon Allah ce khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum.
Assalamu alaikum akramakallah. Ka yi bayani cewa idan uba ya kashe ɗansa ba za a kashe shi ba, sai dai a masa ta'aziri. To malam, idan ɗa ne ya kashe ubansa, shi ma ta'azirin za mai? Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, akwai abin da manzo ya aikata bai yi umarni a yi ba, sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai wanda ya yi umarni a yi amma shi bai yi ba, sannan akwai wanda ya yi umarni a yi sannan shi da kansa ya aikata. To cikin wayannan gaba ɗaya wanne ne sunna, wanne ne mustahabi? Ina so a bambance mu.
A irin wannan ba za ka gane ko sunna ko mustahabi ba sai ka bi ka'idoji da malamai suka shimfiɗa na usulul fiqh. Mujarradul fi'il za a iya fa'idantar mustahabbanci a cikinsa, matuƙar ba dalili ya nuna khususiyya ba ne. In an samu dalili ya nuna khususiyya, to kaga ba maganan ka ce koyi da annabi cikin abin da ya aikata ya zama mustahabbi, don khususiyarsa ba a koyi da shi a ciki. Sannan idan yi umarni kuwa, to ko shakka babu ana ɗaukar shi a matsayin wajabci ne, sai in ana da wata ƙarina mai ƙarfi da take cire shi daga wajabci ta mayar da shi mustahabbanci. Amma in ba haka ba, dukkan umarnin annabi ya zama wajibi abin zartaswa. To kaga ya sha bamban da aiki kenan. Sannan shi kanshi aiki ya kasu kashi biyu. Akwai aiki, ya kasu har kashi uku. Akwai aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bi hukumin tabi'a, a ɗabi'ance, a Kasancewarsa dan adam yayi, ba so yake shar'anta mutane wani abu ba. Abinda suke kira al'amal aljibilliya, to wannan ƙarƙashin su ba a cewa mutum yayi koyi da annabi cikin su. Shi yasa bin diddigi da Umar, Abdullahi dan Umar ya rinka yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda duk abin da ya ga annabi yayi yayi. Akwai inda malamai suke cewa ya zurfafa da yawa cikin waɗansu ababen, domin annabi ya yi su ne ba da sigar ibada ba, ba da sigar shar'antawa ba, a'a, ya yi su ne bisiga ta jibilla ɗinsa, a ɗabi'ance haka yake. To kaga akwai kuma abin da ya yi don ya shar'anta mutane. Cikin abin da ya yi don ya shar'anta akwai abin da yake mutakarrir ne, ya maimaitu. Akwai abin da ke kila tarihi so ɗaya ya yi shi, ko kuma alal akalli ya yi shi so adadin da rashin yin sa yafi yawa, ko kuma ya yi shi wani lokaci ya bar shi wani lokaci. Cikin duk abin da annabi ya lizince shi yau da gobe, a nan ma waɗansu malamai suna ɗauka abin ya zama wajibi kenan, don bai zama wajibi ba zai lizince shi yau da gobe ba. Abin da kuma yake yin shi wani lokaci wani lokaci ya bari, to sunna din shine kai ma ka yi shi wani lokaci wani lokaci ka bari. In ka yi shi a koyaushe ya zama ka saba masa, kamar yadda in ka bar shi a koyaushe kuma ka ƙyale wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan dai karanta ka'idoji ne da malamai suka shimfiɗa don fahimtar nassoshi na Alkur'ani ko hadisi, wato ka'idoji na usulul fiqh suke taimakawa mutum wajen irin wannan tantancewa.
Kuma ya nemi a sashi cikin addu'a saboda wasu bukatunsa.
Allah shi biya mana dukan bukatunmu na alkhairi.
Tambaya ta ƙarshe ita ce, malam, ina son amin bayani mijin da ke zargin matarsa da laifin zina, amma abin da wato abin da ya kamata yana zargin ta akan zina, amma baya da shaidu guda huɗu da shari'a take nema, amma ya yi ƙoƙari wajen neman gaskiyar magana daga wajen ita matar tasa. Ƙarshe dai da ya bayyana mata abin da yake zarginta da shi, ta nuna matuƙar nadama akan abin da mijinta yake zarginta, kuma ta ce tana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata, kuma ta yi niyya kan cewa ba za ta sake komawa zuwa ga irin wannan aikin ba har abadan. Tambaya na shine, yanzu menene abin da ya zama abin da ya wajaba su yi shi mijin da matan don wanzuwan aurensu?
Allah shi kiyaye. Kasancewar mace ta yi zina baya nuna aurenta ya mutu. Aurenta bai mutu ba. To sai dai in miji ya san matarsa ta yi zina jiya ko shekaran jiya ko ɗazu, to shi ba zai ci gaba da saduwa da ita ba, don gudun bai sani ba ko ta samu ciki a can. Zai jira har ta yi jini tukuna don ya tabbatar cewa ba ta samu juna biyu ba. Amma auren su yana nan, ganin damarsa ne ya sake ta, ganin damarsa ne ya ci gaba da zama da ita. Ta fuskar zaɓi, idan har ta nuna ta tuba, kuma tuba ta gaske, wanda shi bisa ga gaskiya ya fahimci cewa ta tuba ɗin, da akwai wanda kila yana son ta, ko da bata tuba zai iya cewa ta tuba don a bashi damar ya ci gaba da zama da ita, saboda Allah ya jarrabe shi da son ta. A'a, tuba ta gaske, to mafi kyau sai ya ƙyale ta, kuma ya ɗauki matakai wanda za su hana aukuwar haka a nan gaba. Idan ko har ta ƙi tuba, ko kuma ya lura tuban da ta yi na ƙarya ne, to zama auren su bai da amfani. Ƙa'ida ta Alƙur'ani shine kowane ɗaya cikin ma'aurata guda biyu idan ya san ɗayan yana yin zina, to zama da shi baya da amfani tattare da shi. Domin yayin da ka zauna da shi yana yin zina kuma ka sani baka nemi rabuwa da shi ba, kana da wani ɓangare na zunubin wannan zinar da yake, domin taronka da shi nau'i ne na amincewa da shi, da kuma wani ɓangare na lasisi ka bashi ci gaba da yi kenan, wanda in ka yadda a yi zina ko kai baka yi ba kana da wannan zunubin. Kowanne ɗaya cikin ma'aurata in ya san ɗaya daga cikin yana yi ya tsaya da shi akan haka, to yana da wannan zunubin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayani mai tsawon gaske a cikin tafsirin da yawa Suratul Nur wajen fayyace wannan matsala, ya kuma kawo dalilai da ayoyi da hadisai, musamman hadisin manzon Allah da yake cewa innamal mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, da kuma aljalisus salih wal jalisus su. Duk ya gina maganganu akan wannan da maganganun malamai masu yawa, ya gina Fatawar cewa matuƙar mutum yana tare da iyalinsa tana zina kuma ta ki daina, wato rabuwa da ita shine zaman lafiyarsa shi karan kansa, domin shi zai sa ya tabbatar ƴaƴansa nasa ne. Amma in tana zina baya da tabbacin ƴaƴansa. Sannan ita kanta matuƙar yana zina, rabuwa da shi shine zai zama mata alkhairi. Don ba haka ba zai ɗauko mata cuta ya kawo mata gida. Baya ga haka Ubangiji kuma ya fushi da ita kan cewa ta san abokin zamanta ga abin da ke, kuma ta ci gaba da zama da shi akan haka. Gaskiya abu ne ba mai sauƙi ba. Amma a yau akan samu matsaloli masu yawa, kaga miji ya san matarsa tana aikin banza, amma kuma don wani dalili nashi na karan kansa ba zai iya ba tunanin ma ya sake ta ba. Ko ka ga mace ta san mijinta yana aikin banza, don wani dalili nata na karan kanta, wata za ta ga cewa sun hayayyafa da yawa, suna da yaya, ta je ina? Wata kuma ba ita ce matsala ba, in ta je gidansu ta faɗa za a zazzage ta, sai to ina ruwanki, kabarin kuɗi da shi, yanzu idan kika nemi saki kuma wa zai aure ki? A gidansu ma za a yi mata bala'i, ba za a goyi bayan ta ba. Irin waɗannan matsalolin suna nan da yawa. Akwai wata baiwar Allah da ta taɓa mun fatawa cewa tana tare da kanwarta, ita take riƙe da kanwar, gashi ta san mijinta kuma yana neman kanwar, yana fasikanci da ita. Idan sai ta kai ƙara gida kuma a yi mata faɗa saboda yana da wani abun duniya. Ta ce wallahi saboda ma bala'i irin nashi ita ba ma ta son ta bar gidan, domin idan ma ta tafi unguwa ba mamaki ta dawo ta iske shi da wata a gidan, bayan ma kanwar ko kawayenta irin waye ma da sauransu ba. Amma ba ta isa ta kai gidansu ƙara ba, sai iyayenta su tashi a rufe ta da bala'i. Cewa to idan ya saki ki zaki ina zaki je? Allah ya rufa miki asiri, kina ci kina sha kina yin sutura. Kaga jahilci ne da dabbanci wannan kawai. To wallahi irin wannan suna nan da yawa, suna nan da yawa. To da haka gaskiya magana sai ta jin tsoron Allah. Kowa ji tsoron Allah karan kansa shi kadai. Kai miji ka tabbatar cewa zaman aure da kake ibada ne. To shi kansa yana cikin hadari. Allah ya rufa mana asiri. Wannan takardar da ke hannuna kamar mayar da martani ne ga wata mujalla da ofishin jakadancin Amerika ya fito da ita mai suna Magama cikin harshen Hausa. Mujallar wata 2 kenan ina jin da fitowarta, za ta ci gaba da fitowa kowane wata. Kuma tatattun Hausawa aka samu masu jin yarenmu ko sama da mu ma wajen kwarewa wajen sarrafa harshen Hausa, suke rubuta ta a buga ta a ofishin jakadancin Amerika. Babbar manufar mujallar, ya za a yi a yaƙi tunanin matasa na Najeriya ta Arewa. Don Amerika a yanzu yaƙin da take yi da musulunci, wanda ta sa masa suna yaƙi da ta'addanci, akwai inda ta yi targetin da dama. Dama Afghanistan ita ce tashar farko, daga nan gurin sai Philippines. Iraki ba ta damunta irin yadda Philippines take damunta, amma danta wani bugar da hankali ne sai a ce za a kai hari Iraki, wannan ɗauke hankali ne. Sai Larabawa su yi ta faɗa ba mu yadda ba a kai wa wata ƙasa ta Larabawa hari. Amma kar ku manta tuni sojojinsu yanzu suna Philippines. Dan an yaƙi Iraki ba mujahidun aka yaƙa ba, sojojin Saddam ne wanda a cikinsu akwai 'yan giya, akwai manema maza, akwai manema mata, irin yadda ake cikin sojojinmu na Najeriya. Akwai wanda baya son ma kai masa maganan addinin. Saddam ɗinan ɗan ƙungiyar Ba'as ne. Ƙungiyar Ba'as kuwa wato ƙungiya ce da bata yadda da kowane addini, kawai Larabci tsantsa. Har mawaƙinsa na cewa amantu bil ba'asi rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma lahu thani. Na yadda da ƙungiyar mu ta al-ba'as a matsayin ubangijin da baya da abokin tarayya. Na yadda da al'ummar Larabawa a matsayin addinin da baya da na biyu. Larabci tsantsa, ba Larabe shine dan uwansu, ko da ba Yahudo ne, ko da Kirista ne, ko da menene. Da Saddam da Hafiz al-Assad akan wannan tsarin suke. Ina fata an fahimta. Za su faɗi musulunci kawai don su fake don cimma wata manufa ta siyasar duniya. Da haka Amerika ta san dan ta yaƙi Iraki, ba ta yaƙi mujahidun da take ganin su suke razana ta ba. Dan yanzu Amerika ba gwamnatoci na ƙasashen musulmai suke razana ta ba, ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen musulmai na gwagwarmaya su suke razana Amerika. Da haka ta fara da Taliban da Tanzimul Qa'ida, sannan kuma sai aka zo za a yaƙi musulmi na yankin Moro a cikin ƙasar Philippines, wanda yau sama da shekara 20 suna jihadin musulunci, kuma suna riƙe da yankinsu wanda yake da albarkatun ƙasa da ma'adanai. Gwamnatin Philippines duk bala'in tun lokacin shugaba Marcos zuwa yau an kasa kwashe wurin. To yanzu haka sai America ta je ta yi sansani a wajen, wai za ta horar da sojojin Philippines yadda za su yaƙi mabiya Abu Sayyaf. Kar ku manta, ƙungiyar Abu ɗaya mabiyanta ba su wuce 200 ba a duniya. Ita ƙungiya ce da ta kangare, ta fito ta yi tawaye daga babbar ƙungiyar jihadi ta yankin Moro. Su galibinsu samari ne matasa 'yan shekaru ƙasa da 30. Wani an kashe ubansa a wajen yaƙi, wani an kashe mahaifarsa, wani an ƙona gidansu, wani an yi menene. Da haka sai suke ganin matakan da waccan uwar ƙungiya take bi na a hankali da kimtsi da tsari, su suna ganin yayi latti da yawa. Da haka suke bin matakai na gaggawa. Ina fata an fahimta, na ai maza a kare da wuri, wanda a gaskiya akwai kurakurai masu yawa a cikin tafiyarsu. Tsakani da Allah ya kamata mu faɗi gaskiya. Dan matakin da ita waccan uwar ƙungiyar take bi, ita Amerika ta san shi ne ke kaiwa ga cin nasara. Mataki ne da tarbiyya, ba za mu a tura ka filin jihadi ba sai an baka training na shekara guda. Su ko waɗanda za ka iya training ɗin sati ɗaya ka tafi, ka iya sarrafa wani makamin, baka iya sarrafa wani ba. Su ko waɗancan sai an tabbatar dukkan makamin da ake ganin sojojin Philippines suna da shi za ka iya sarrafa shi in ka ƙwace a hannunsu. Kaga akwai nuna a cikin tunaninsu. Sannan akwai mataki na siyasa, akwai mataki na soja, akwai mataki a ilmance. Suna ɗalibai da suke ɗorawa, suke turawa karantu a jami'o'i da dama na duniya, a ciki har da ƙasashen Turai ɗin, su ɓadda kama su je su karanta medicine ko su karanta engineering ko su karanta wani abu su dawo. To kaga mataki ne na America ta san cewa za a daɗe ana yi, tun daga shi an yi shekara 20 har yanzu ba murkushe su ba. To amma sai aka ce za a yaƙi mutanen Abu Sayyaf ne, da haka za a je a ba wa sojojin Philippine training don yadda za su iya fuskantar yan Abu Sayyaf. Yan Abu Sayyaf duka mutum ne 170 ko wani abu makamancin haka. To amma duk ɓoyewa duniya ake hakikanin al'amarin. To daga cikin inda ya ba America haushi akwai Najeriya ta Arewa, kuma particularly Kano. Arewa in general, saboda batun shari'a a Zamfara, Bauchi, Kano da ina ne, da inda aka yi da gasken da inda aka yi laba-laba din da duk ya ba su haushi. Amma Kano in particular, saboda me? Saboda lokacin da suka fara kai farmaki Afghanistan an yi zanga-zanga a Kano, wadda ƙarshe ta zanto fada tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, har aka yi hasarar rayuka sama da 200, wanda a duk duniya ma inda aka yi zanga-zangar ba a yi haka ba. Wannan tasa shi kanshi Bin Laden ya ce lallai yana da masoya a Najeriya. To America sai take ganin a sirrin da malaika asirinta suka bata, za ta iya yakar tunanin arewa, matasa na arewa, saboda yawancinsu jahilai ne. An riga an ɓata iliminsu na firamare, an ɓata iliminsu na sakandare, ba kowa ne ke da sukunin zuwa karatun jami'a ba. Dukkan wanda bai kuma je jami'a ya yi karatu har fito digiri ba, ana ganin har yanzu bai balaga ba a fagen ilimi, yaro ne jariri ake renansa. To shi kuma yaro jariri zaka iya sarrafa tunaninsa, ka raba shi da abin da yake so, ka cusa masa son abin da yake ki ta wayo, ta dabara. Shi yasa sai suka fito da wannan salon yaƙin. Wannan majallar ta Magama ɗaya ce daga ciki. Babban abin da ake so wai ta gamsar da mutanenmu a nan gurin, a wayar da kanmu mu gane, mu goyi bayan Amerika dangane da yaƙin da take da ta'addanci. A wayar da kanmu mu gane cewa 'yan Taliban 'yan ta'adda ne, 'yan Tanzimul Ka'ida su Osama bin Laden 'yan ta'adda ne. A wayar da kanmu mu gane cewa fa musulunci ba zai kai mu gacci ba sai an riƙe demokradiyya. A wayar da kan duk dai wannan shakiyancin da kowane rashin mutunci, wai shi za a wayar da mu ta wannan mujallar. To cikin ikon Allah sai wata ƙungiya ta mujahidun A nan Najeriya. Sai ta yi musu raddi, ta ce mujallar Magama hatsari ce ga musulman Najeriya. To wannan raddin shine aka yi shi, kun ga kofinsa a hannu, wanda ake son kowane musulmi ya karanta, kuma in ya samu sukuni ya photocopy ya ba wani ya karanta. Ina fata an fahimta. Da haka adadin da ke hannuna nan gurin ba zai ishe ku ba duk masallacin nan. Za mu.